Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, na kuma sake dawowa ɗaure da wani sirri, shi ma dai sirrin irin mutanen yammacin mu ɓarayin Asiyan ɗin nan. To ga wani sirri game da mutumin da yake fama da matsala na iska ko jifa ko sihiri ko sammu ko maita, ga wanda abubuwa suka tsaya suka zuƙe cak, da kuma wanda yake neman buɗin harkoki da ɗaukaka na rayuwa cikin al'amuran shi. To ana rubuta wannan sirri mai albarka kamar yadda kuka gan shi ƙafa 11, sai a zuba turaren bahurul jinnu kaɗan, sai a yi wanka da shi. Amma ga wanda yake ganin cewar akwai matsalolin sihirin shi ko jifan shi ko matsalar iskan shi ko rikicewa al'amuran shi bai yi yawa ba, kada ya wanka da shi lokaci ɗaya, domin nan take yana iya faɗuwa. Sirri ne mai ƙarfin gaske. Haka game da mutanen da suke sana'a ko mu'amala haka na ruƙiyya don taimakawa 'yan uwa, to mutum yana iya yin shi ya zuba a galan, duk in an kawo wanda yake da wannan damuwar, bayan ya zuba wannan shi bahurul jinnu, insha Allahu sai ya dinga bayarwa mai matsalar iska yana shafawa a jikin shi. Hakanan kuma ɗan kasuwa ko wanda yake neman tsari a rayuwa, insha Allahu shi ma ana rubuta mashi ƙafa 11. Idan aka rubuta ƙafa 11 zai kasa biyu, kaso ɗaya zai sha, kaso ɗaya zai sa shi wannan turare sai ya dinga wanka da shi. To bi iznillahi ta'ala duk yadda matsala na iska ko sihiri ko tsafi ne, in Allah da nan take yake karyewa. Haka ko da mace ce ta rasa mijin aure ko macen da miji ya ƙaurace mata, insha Allahu idan ta ɗan yi tsarki da shi a guri mai tsarki, to in Allah da in dai miji ya sadu da ita ana samun mallaka mai ƙarfin gaske wacce babu rabuwa. Kuma insha Allahu ko da ma'abocin neman mata ne, duk lokacin da ya nemi wata mace da niyyar zai mu'amala da ita, insha Allahu nan take jini zai yanke mata kuma gaban shi ba zai tashi ba. Amma in dai mata ce ta sunna, insha Allahu zai iya saduwa da ita ba tare da wani damuwa ba. Haka wanda yake da matsala na kasuwa ko ɗan takara ko wanda yake neman wani matsayi a siyasance ko a gwamnatance, to insha Allah ana rubuta wannan sirri ƙafa 11. Idan aka rubuta shi ƙafa 11, ana sa shi wannan turare a ciki. In an sa turaren, to zai dinga shafe jikin shi. Duk lokacin da ya zuba a hannu zai shafe jikin shi, zai ce Allah ka bani farin jini da kwarjini a idon mutane, Allah ka ɗaukaka ni ka haɗa ni da mutane gabar da yamma, kudu da arewa. To wannan sirri insha Allahu sirri ne mujarrabi, kuma sirri ne na mutanen Asiyan, kamar mutanen da suka shafi wadda ba yarenmu ba. Duk da ga bayani nan dai wadda aka yi, amma duk da ba kowane zai iya ganewa ba. Yana magana dai akan wanda ya rubuta wannan sirri ya sa turare bahurul jin ya shafe jikinsa da shi, Allah zai ɗaukaka shi ya kuma kare shi daga sharri na jinnu da iska da matsalar maita da miyagu da tsafi da matsalolin mafiyan, tunda su a can haka akwai matsaloli na mafiya. Sannan haka wanda ya rubuta wannan sirri mai albarka ya shafe jikinsa da shi, Allah zai ɗaukaka shi ya kawo mashi jama'a. Kuma ko da ya samu matsaloli na rufe tauraro ko matsaloli na maƙiya, Allah zai nesanta maƙiyansa daga kusa da shi, da nesa da shi. Kuma Allah zai jawo mashi alkhairai gabar da yamma, kudu da arewa. Haka inda wani masoyi da ake kukan ya gudu, ba ma tare da kiran suna ko wani abu ban, ana shafa wannan rubutu mai albarka a fuska da jiki, to insha Allah yana jawo masoya kamar mayan ƙarfe ne da jiki, haka yake kusanto da alkhairi yake kuma nesantar da sharri insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana kira a 08130010609. Mai magana Alarama da aka fi sani da Barista, wanda ake mana laƙabi da Maji Daɗin Rawa. Sannan wanda ya sai sabon ƙarfe yake so Allah ya tsare shi daga sharrin ƙarfen, ko kuma ya sabon wani mutum da suke mu'amala da shi yake so Allah ya tsare shi da sharrukan jama'a, kar a raba shi da wannan mutumin, ko ya samu sabon gurin aikin da yake so Allah ya tsare shi kada mutane su shiga tsakaninsu da wannan gurin da yake cin abinci, yake so Allah ya kare shi daga dukkanin sharruka. To ga wani gida nan zaka gan shi guda uku uku. Gida na farko mutum zai sa sunan shi, gida na biyu zai sa sunan mahaifin shi, gida na uku zai sa sunan mahaifiyar shi. Zai dawo wannan gefen ma. To ga gida ɗaya nan kuma zaka sa sunan mutumin da kake so Allah ya kare kai kuma ƙara ƙarfin soyayya da zumunta tsakanin ku. Mutum zai samu wannan buhun jinnin sai ya ɗiga a ciki, sai ya shafe jikinsa gaba ɗaya da shi. To in Allah ya yarda Allah zai ɗaukaka darajarka, kuma wannan mutumin zai so ka, zai ƙaunace ka. Haka in budurwa ce saurayi ya zo gurinta, ko kuma mace mijinta ya tana tare da mijinta take so Allah ya ɗaukaka darajarta ya mallaka mata shi ya ba su zaman lafiya, to insha Allahu haka ake yi. To bi iznillahi ta'ala Allah zai sa soyayyarsa ka cikin zuciyarsa, kuma Allah zai hore maka shi. Haka wanda yake so ya tambayi wani tikiti na takara ko na tafiya, ko ina so ya roƙi wani zuwa Saudiya ko zuwa Umara, ko yana so ya roƙi wani mutum wani kuɗi ko wani abu, To shi ma dai yana yin haka insha Allahu, sai ya sa turaren, sai ya shafa fuskan shi, sai ya tafi neman abun. To in Allah ya yarda ba a dawowa babu wannan abun. Eh, don neman ƙarin bayani kuma ana iya kiran mu a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai. Nan wanda yake so ya tasarrufi na jinnu ko na iska ko ya ganta haka a bacci, to insha Allahu ana zana wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi haka a tafin hannu na hagu. Idan aka zana shi a tafin hannu na hagu, ana shafa shi wannan turare a hannun. To idan aka shafa, mutum in zai kwanta bacci, to ana riƙe gaba ne haka sai mutum ya kwanta. To insha Allahu ita wannan aljana tana zuwa, duk maganganun da kake so ku da ita insha Allahu nan take ana maganar, kuma duk abin da mutum yake so na tambaya insha Allahu zai tambaye ta, amma ba kuɗi take bayarwa ba, kamar tambaya akan harkar makaranta. Hakanan kuma wanda yake so ya mallake ta ko ya mu'amala da ita, ana samun farar takarda fara sal, ana turara ta da jawi, sai mutum ya rubuta wannan sirri mai albarka. Idan ya rubuta zai yi laya ya naɗe ya dinga sawa a matashin kai, amma kada a bar mace mai ciki ta tasa kai da fulan, dan gaskiya iska na shiga jikinta. To kullum ka tasa kai da ita insha Allahu in ka kwanta bacci, da ka kwanta bacci in Allah da tana bayyana, duk maganganun da kake so ku yi da ita to insha Allahu za ku yi. Wannan kaɗan daga cikin kamar teach yourself hanyar da mutum zai iya mallakar iska ko zai iya mallakar ruhani insha Allahu. Wannan sirrin haka yake. Sannan kuma game da mutumin da yake so Allah ya raba shi da sharrukan maƙiya da a'ada'i, to shi ma ana rubuta wannan sirri haka ƙafa ɗaya kamar yadda kuka gan shi. Idan aka rubuta ƙafa ɗaya ana rataye da shi. To in Allah ya yarda kan shi ko bashi kake so ka karɓa a gurin mutum, da katin kare shi in dai da wannan a gurin ka, in Allah ya yarda nan take zai ba da wannan abun. Amma ana shafa wannan turaren. Haka direba ko ma'aikaci ko ɗan safara wanda yake tsoro Allah ya kare shi daga sharrukan jama'a, to insha Allahu shi ma ana rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gan shi ƙafa ɗaya, sai a dinga laya ko a ɗaura a jikin mota. Insha Allahu Allah zai tsare mutum daga dukkanin sharrin abin sharri. Hakanan kuma ana rubuta wannan sirri shi ma kamar yadda kuka gan shi ƙafa ɗaya, amma in za a yi ana ɗora shi ne a jikin katako irin na jikin bindiga, sai a zana sirrin a farar takarda. In an zana sirrin a farar takarda to shi kenan sai a naɗe. To in Allah ya yarda duk wanda ya harba bindiga, ban ce a gwada yana maganin bindiga ba, amma in dai tsautsayi ya zo, in Allah da duk wanda ya harbe ka ba za ta kama ka ba insha Allahu. Haka sirrin yake.